Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni kai tsaye da muka ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a bisa wasu sabbin matakai da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka wanda zai ƙara taimakawa wurin ƙara tabbatar da wadatacciya da kuma ingancin tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne dai ya sa gwamnatin Nijar ɗin suke ganin ya dace su ɗauki irin waɗannan matakai, domin hakan zai ƙara taimakawa ta fannin tsaro. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can yankin Afirka. Sannan kuma haka zalika dai, har yanzu dai kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa suna bayyana akan cewa kamar gwamnatin Nijar ta ci amanar su, irin yadda suka bayyana akan cewa ba za su taɓa zuba ido su ƙyale gwamnatin Nijar ta yi abin da ta ga dama da wannan makamashi na uranium ɗin ba, wanda abin ke ci gaba da ɗaurin al'umma kai, irin yadda 'yan ƙasa da dama ke ganin cewa fa uranium ɗin nan a cikin ƙasar Nijar aka haƙo shi. To shin gwamnatin Nijar ba ta da haƙƙi ne akan abin da aka haƙo a cikin ƙasarta? Inda kuma wasu ke ganin cewa fa ko ma a cikin ƙasar Nijar aka haƙo uranium ɗin, ai kamfanin ne suka haƙo, domin duk wanda ya je haƙar gwal ya haƙo gwal, ai nashi ne, ba na gwamnati ba. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Bisa dai kuma masu sauraro ke so mu ji irin naku ra'ayoyin, sannan kuma ya ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara a wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A bisa dai irin matsaloli da suke ci gaba da addabar yankin Afirka ta Yamma, musamman ma dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda dai gwamnatin Nijar ɗin dai ta duba yiwuwar ganin bai kamata a ce ta zuba ido da ci gaba da sanya wa matsalan tsaro ido ba, inda take neman haɗin kan 'yan ƙasa. Kuma tabbas 'yan ƙasa na Nijar sun amsa kiran da sojoji suka yi musu, domin fa tabbas yana wuya ka ga mutane masu zuciya irin na 'yan Nijar, domin fa su 'yan Nijar sun fa ɗauki ƙasarsu kamar fa ba ƙasa ba ne, sun ɗauki ƙasarsu wato kamar 'yan uwa ne, sun ɗauki ƙasarsu kamar family, haka suka ɗauki ƙasarsu, saɓanin yadda wasu ƙasashe suke ɗaukan ƙasarsu, irin yadda za a ga 'yan wancan jiha da 'yan wannan jiha ba wani gagarumin haɗin kai, balantana wa taimake juna. To su fa Nijar, da wanda suke kudancin Nijar, da wanda suke yammacin Nijar, da wanda suke arewacin Nijar, da wanda suke gabashin Nijar, duka sun ɗauki kansu ne tamkar mutum ɗaya, sun ɗauki kansu ne tamkar iyalai, domin duk abin da ya taso sun haɗa kai ne sun hanyar da ya dace su bi su tunkari wannan abin, saɓanin wasu ƙasashe, musamman ma Najeriya, wanda hakan ne ta sa gwamnatin Nijar ɗin ta duba ta yi gagarumin matakin yaƙi da matsalar tsaro a cikin Nijar. A Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne suka ɗauki wani ƙuduri da zai zabar da 'yan ƙasar baki ɗaya don ganin kowa ya taka rawa a fannin inganta harkokin tsaro da kuma sanya idanu sosai. Matakin ya biyo bayan wasu take-take da ake gani na wasu manyan ƙasashe da ke yin biris da dokoki na ƙasa da ƙasa don neman cimma wata manufa tasu, ko kuwa za su haɗa ƙasashe ko wasu ƙabilu su yaƙi juna ko tayar da zaune tsaye. Ta haka ne wannan mataki na Nijar ke kira ga haɗin kan 'yan ƙasa don kariyar ƙasa daga kowace ƙofa ta shigowa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haɗin kai don kariyar ƙasa da mutuncinta babbar dubara da ake buƙata ne, domin hakan na nuni da cewa magabatan na da cikakkiyar fahimta da hangen nesa na abubuwan da ke faruwa na barazanar tsaro na zamani, wanda ta haka ne ma cikin wannan haɗaka ta ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel ake ganin samar da wata runduna ta haɗin gwiwa da ta ƙunshi sojoji kimanin 5,000 zai ƙara taimakawa sosai. Wani ɓangare ne na kasancewa cikin shirin ko ta kwana a fannin tabbatar da tsaro a wannan yankuna guda uku a yankin Sahel, wanda ake ganin ya kyautu 'yan ƙasa kowa daga nashi ɓangare ya horu da kuma kishin ƙasar sa da kuma sanin hanyoyin da ya dace ya bi domin kare ƙasarsa da kuma kare muradun ƙasar nasa, wanda hakan ne da ya sa gwamnatin Nijar ɗin take duba dabarun ganin hanyoyin da za ta bi domin zabarar da 'yan ƙasa da kuma sanya idanu game da kuma kare kawunansu. Ga masu lura da amala na yau da kullum kuma ganin halin da ake ciki a sassa daban-daban na duniya, musamman a wannan yanki na yammacin Afirka inda matsalar tsaro ke kamari, ɗaukan irin wannan doka ka iya wajabta idan aka ɗauki mataki na faɗakar da 'yan ƙasa ta hanyar shirya taruka na gangami. Wannan yunkuri zai ƙarfafa wa al'umma a faɗin ƙasa kishin ƙasa da yadda kowa zai san irin nauyin da ya rataya don gama kai da yin takatsantsan cikin salo.
An ɗauki wannan mataki ne daidai tsarin dokoki na kundin tsarin mulki na sabuwar tafiyar da Nijar ɗin ta sawa gaba da kuma doka mai lamba 30 ta ranar 21 ga watan Disamban shekara ta 2002 da ta yi magana kan tsara harkokin tsaron ƙasa, lamarin da ke nuni da cewa matakin na bisa kan tsari na doka, ba wai abu ne da aka ƙirƙiro kai tsaye ba, illa kawai a yi taka tsantsan daga ɓangaren gwamnati na ganin wasu ma'aikatan ba su ɓata rawar da tsalle ba. Wannan dabara ƙarfafa tsaron ƙasa tare da 'yan ƙasa ta dogara ne kan tsarin kariya da rigakafi a daidai lokacin da ake ganin cin zarafi da keta haddi na ƙasashe daga wasu manyan ƙasashe a kasancewa wani babban ƙalubale ga dokokin ƙasa da ƙasa. Hakan ya sanya magabata irin su shugaba Tchiani na Nijar da takwarorinsa na AES da a kullum yaumin ke yin hannunka mai sanda ga al'ummominsu ke cikin shirin ko ta kwana matsayin rigakafi ya fi magani. Irin yadda al'ummar ɗaukacin Nijar ɗin suke ganin cewa tabbas wannan abin da gwamnatin Nijar take yunƙurin zaburar da matasa abu ne mai kyau wanda zai ƙara taimakawa tsaro, kuma kazalika zai ƙara tabbatar da wadatacciyar zaman lafiya a cikin ƙasa ta Nijar. Domin matuƙar idan ƙasa ta tafi a haka, abubuwa da dama za su gyaru, duba da yadda za a koya 'yan ƙasa dabaru irin yadda za su ringa kare kawunansu kafin jami'ai su kawo ɗauki a wannan yankin, wanda 'yan Najeriya da dama masu suna nema a ba su irin wannan dama a cikin ƙasarsu, a ba su dama da za su ringa kare kawunansu, amma abin ya gagara. Sai ga shi kwatsam aka can a yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, gwamnatin Nijar ɗin tana shirin aiwatar da hakan, wanda 'yan Najeriya suke ta fatan ina ma a ce wannan dama da a ce a cikin ƙasarsu ta Najeriya aka samu. Inda mutane da dama ke ganin cewa wannan al'amari ba ƙaramin taimakawa gwamnatin zai yi ba. Inda gwamnatin Nijar ɗin ta buƙaci 'yan ƙasa da su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta buƙaci haɗin kan jama'a domin kare ƙasar daga duk wata barazana da zai iya tasowa nan gaba. Wannan na ƙunshe na cikin wani ƙudirin doka da shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya wa hannu a zaman majalisar ministoci da ya jagoranta a ranar Juma'a. A sanarwar ƙarshen taron ministocin da aka fitar, gwamnati ta ce za a fayyace duk wani shiri da tsare-tsare domin aiwatar da matakin kamar yadda yake rubuce a littafin shawarin da taron ƙasa ya cimma dangane da batun da ya shafi tsaron ƙasar. Kazalika sanarwar ta ce za a bayyana irin gudunmawar da kowane ɓangare na al'umma zai bayar ta fuskar tsarawa da kuma aiwatar da matakin wanda babban manufarsa shine tabbatar da tsaron ƙasa. Lura da girman batun, gwamnatin ta ce za a buƙaci gudunmawar mutane ta zahiri da ƙaddarori da kuma ayyukansu a yayin aiwatar da matakin. A ƙarshe gwamnatin mulkin sojin ta ce ɗaukar irin wannan matakin ya zama tilas domin tabbatar da tsaron ƙasar da kuma fuskantar kowace irin barazana a ciki da wajen ƙasar. Inda mutane da dama ke ganin cewa tabbas wannan doka da gwamnatin Nijar ɗin ke yunƙurin ɗaukawa ba ƙaramin ƙara taimakawa tsaro a cikin ƙasa zai yi ba. Amma masu sauraro, ko shin ko menene naku ra'ayin akan wannan yunƙuri da gwamnatin Nijar ɗin ke shirin ɗaukawa, inda ake son kowane matashi a koya masa horo inda zai kare kai, wato dai kowa zai iya zama soja wanda zai iya kare kansa da kuma yadda zai kare al'ummar yankinsa da kuma yadda zai kare iyalansa? Domin fa mu dai a namu tunanin wannan ba ƙaramin babban dama ba ce a ce gwamnati da kanta za ta ba da irin wannan dama ga 'yan ƙasa. Amma masu sauraro, ko shin menene irin naku ra'ayoyin akan wannan yunkuri da gwamnatin Nijar ɗin take yunkurin yi? Shin kuna goyon bayan gwamnatin Nijar 100% ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan gwamnatin Nijar akan wannan ƙudirin nata? Ya dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto a tashar mu ta Gido 24.